Bismillahir Rahmanir Rahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum rahmatullah. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wani sabon shirin na Taskar Masoya, inda muke karanta muku littafin Halin Yau, wallafar Sarayya Gwaram. Sai da Sa'ada ta yi sallah sannan ta je falo gun Inna ta miƙa mata kuɗin da ya bata. Za ta fita ta ce, "Zo ki zauna." Kusa da ita ta zauna, a hankali ta ce, "Ina fata dai ba shi da matsala ko iya?" Dariya ce ta kama Sa'ada, ta cije ba ta yi ba, amma sai ta yi nufin tsokanar Inna. Don haka sai ta ce, "Ba shi da matsalar komai Inna, amma gaskiya ni wanzancin da yake yi ne bai mun ba." Ta faɗa da ke tamkar gaske. Salati sosai Inna take yi tana ƙarawa, amma sai ta tausashi zuciyarta cikin lallashi ta ce, "Iya, menene laifin sana'arsa saboda Allah? Ai abin alfaharinmu ne duka a ce matasanmu sun daina zaman banza, sun daina zaman jiran gwamnati ta ba su abin yi. Ke yanzu raina wanzancin kika yi? To bari ki ji, tun a lokacin ma'aiki akwai wanzamai, sannan duk inda wanzamai suke mutane ne masu amana, masu kuma tsananin mutunci. Bare kawai dan yana da shagon aski sai ki mayar da shi wanzami?" Dariyar take dannewa ne ta kubuce mata, ganin yadda Inna ta kwantar da murya tana lallaba ta, tana cewa a ranta, Inna ta koma lallashi, a fili kuma cewa tai, "Ai shikenan, ki ci gaba da addu'a, Allah ya sa na ji ina son sa, tunda na lura duk ya kwanta muku a rai. Ai ni tunda na ji babban ku ya yabe shi, na ji ya kwanta min a rai. Kin san mijin yayarki ma shine ya zaba mata, halayensa da nagartarsa kawai ya auna. Shi yasa ke ma nake so ki yi masa biyayya, kar ki yarda ya kubuce miki." Sannan a hankali cikin nutsuwa MK ke tafiyar da Sa'ada, a sati sau ɗaya yake zuwa zance, duk da ya karɓi lambar wayar Inna, tunda a yanzu koyaushe wayar tana hannunta, amma ba kasafai yake kiranta ba. Duk a ƙoƙarinsa na ganin bai raba mata hankali ba, musamman da kullum jarrabawar su ƙara kusantowa take yi. A ɓangaren ta kuma sai take ganin kawai rashin ɗaukar ta da muhimmanci ne yasa yake nuna mata rashin kulawa, musamman yadda Khalil ke kiranta safe da yamma, sannan su raba dare suna musayar kalamai. Shi yasa ya daina damuwa da rashin saurararsa da ba ta yi a makaranta. A hankali aka rubuta jarrabawar JAMB, duk ƙoƙarin da MK ya yi ganin Sa'ada ta samu ta rubuta, abin ya ci tura, saboda Baffa ya ce mata sakandaren nan ma ala dole take yi, jira yake kawai ta kammala. Yar uwarta aji uku kawai ta yi na aurar da ita, saboda haka ni ba zan bar ta tafi wata babbar makaranta ba, ta zo tafi ƙarfina. Ya ɗan tsahirta sannan ya rufe maganar da cewa, "Idan Allah ya sa ta zo hannunka komai ma sai ta yi, amma ni a yanzu babban burina shine na sauke nauyinta da ya yi saura a kaina, na aurar da ita a hannun da ko bana numfashi ba za ta koka ba." Akan dole MK ya haƙura da maganar, amma ya ƙudure a ransa Sa'ada za ta yi karatu har sai ta ce ya ishe ta. Gab da za su rubuta WAEC, wa'adin da MK zai yi a makarantar FGC ya cika, amma saboda yajin aikin da jami'o'i suke yi ya sa hukumar makarantar ta roƙe shi ya ci gaba da zuwa kafin lokacin da ASUU za ta janye yajin aiki. Kasancewar MK da sakamako mai daraja ya fita, wato first class, yana cikin waɗanda Jami'ar Bayero za ta ɗauka don yin koyarwa. Haka suka ci gaba da tafiya a baibai tsakanin MK da Sa'ada. Yana ganin ya bata lokacin da za ta yi karatu sosai, ita kuma tana masa kallon wanda baya girmama al'amarinta. Hakan yasa take saurarar dukkan wanda ya nuna yana son ta ba tare tunanin ai tana da wanda take so ba. Musamman da a lokacin damuna ba fa yafi zaman Gogel saboda kula da noman da yake yi. Ita kuma Inna zuciyarta ɗaya ta ɗauka MK ne yake zuwa. A haka har ta kammala makarantar gaba ɗaya. Cikin wannan yanayi ne ta haɗu da Alhaji Mamman a asibitin Arewa Surgery. Suka je duba mahaifiyar Safina. Ita da Halima sun fito harabar asibitin suka haɗu da shi, ya nemi su shigo mota ya kai su. Sa'ada ta ƙi amincewa, amma da yake tare suke da Halima sai da ta rinjaye ta suka shiga motar. A hanya ya nuna ra'ayinsa akan Sa'ada, wanda samsam bai kwanta mata ba, musamman da yake ta gan shi dattijo da alamun yana da iyalai masu yawa ƙarƙashinsa. A lokacin wayar hannu ba ta da waya sosai kamar yanzu, sannan mai madannai ce komai tsadar wayar. Ya tambayi lambar wayarta, Sa'ada bata ce komai ba, sai da ya sake tambayar ta a karo na biyu sannan ta ce ai bata da waya. Bai yi mamaki ba tunda a lokacin bata zama ruwan dare irin yanzu ba. Ko iyayenta ma Sumayya ce ta siya musu don ta riƙa gaisawa da su tunda ita ba mazauniyar gari bace. Ita kuma ta gaje ta Inna. Halima ta ce ba Inna na da waya ba? Shiru ta yi da alamun dai bata son ba da lambar ne. Shi kuma sai ya ce yauwa ƙawarmu, a taimaka a bani lambar innarmu. Haka Halima ta buɗe wayar ta ta karanto masa lambar Inna saboda ta ga alamun za su samu kuɗi a tare da Mutumin. Duk ƙoƙarinsa na son sai ya kai Sa'ada har ƙofar gidansu, amma hakan bai samu ba, saboda ta kafe akan idan aka ganta cikin motar da ba a san mutumin ba za ta fuskanci tashin hankali a gida. Wannan kalaman ne ya sake jin santa sosai, ya san daga dukkan alamu daga babban gida ta fito, ma'ana dai gidan tarbiyya. Kan dole ya kai su gidan su Halima wanda ita kodar bata ji ba. Hakan yasa yake ganin anya iyayen Sa'ada ba tufka suke yi wannan kawar tana warwarewa ba. A ɗan haɗuwar nan tasu ya lura da kamewar Sa'ada, ya kuma gane rawar kan Halima. A ransa yana rayawa da zarar ya samu Sa'ada zai raba ta da wannan ƙawar da idan ƙawancensu ya ci gaba da wanzuwa zai taɓa tarbiyyar Sa'adatu ƙwarai da gaske. Halima ta shige gida ta bar su, bai wani jima ba shi ma ya ce zai tafi don ya lura da Sa'ada kamar a tsorace take. Kuɗi ya ɗauko kimanin 30,000 ya bata, ya ce ta baiwa ƙawarta 10,000 a ciki. Ta tattaro dukkan kunya ta yaɓa a fuskar tare da cewa ka bar su ba zan karɓa ba. Shi kuma yana ta faɗin idan baki karɓa ba ba zan ji daɗi ba Sa'adatu. Da ƙyar ta sa hannu ta karɓa ta yi godiya. Bayan ya karɓa adres ɗin gidansu, wanda kai tsaye adres ɗin gidansu Zainab ma aji ta bayar. Jiki na rawa ta shige gidan su Halima ta tarar da ita a falo da kaninta suna kallo, kasancewar mamansu tana wurin aikinta. Haka suka shige ɗakinta, kuɗin ta ciro ta nuna mata suka hau ihun murna. Halima na cewa ai tun da na gan shi na san akwai roduna tare da shi, sannan ba matsolo ba ne. Dariya Sa'ada ta yi da cewa kin ga kuwa takanas ya ba da naki saƙon. Daɗi ne ya cika zuciyar Halima ta ji Daɗi ne ya cika zuciyar Halima da ta ji yawan kuɗaɗen da ya bata. Haka ta sake jan Sa'ada zuwa Country Mall wanda a lokacin aka buɗe shi. Suka kashe kuɗin nan tas a wurin siyan kayan kwalliya da takalmi da jaka. Daga Country Mall suka rabu kowa ya gidansu. Sa'ada kam zuciyarta sai wasuwasi take yi mai za ta ce wa inna akan wannan kayan. Ta tabbatar uwarta ba sakarya bace. Duk wani motsinta akan idanta ne, wa za ta ce ya bata waɗannan kayan. A ina ta zubar da nasihar da kullum take yi mata idan za ta fita na kar ta tsaya da son rai a hanya. Ko da kafin ta fita sai ta jaddada mata duk mai son ta to ya zo gidansu ya same ta, kar ta yarda a tsayar da ita akan hanya. Ta gama tunanin ta kaf bata samu kalaman da zai shiga zuciyar mahaifiyarta ba. Don haka kai tsaye gidansu Zainab ta sauka ta ba ta ajiyar kayan tare da ce mata Khalil ne ya bata, bata son a gani a gida don ta san idan ta faɗa wa Zainab gaskiyar magana sai ta iya zuwa ta faɗa wa Inna, tunda ta tsana abotarsu da Halima. Kullum sai ta ce mata Sa'ada ki kiyaye ƙawance da Halima Mu'az, ba wayewar ku ɗaya ba, ba kuma irin tarbiyyar ku ɗaya ba. Da ƙyar Zainab ta karɓi kayan nan bayan ta gama yi mata mitar ita a rayuwa ba ta son shiga shirgin rashin gaskiya. Banda rashin gaskiya, ina ne ina ke ina sauraron wasu mazan, tunda dai kin san namiji ɗaya zaki aura kuma kin tsayar da wanda kika aminta da shi. Sa'ada da yake mafita take nema sai ta yi muƙus ta kasa tankawa Zainab, tamkar ba ita ce mafaɗaciyar nan ba. Tana isa gida ta tarar Baffa ya dawo daga Gogel, ta yi farin cikin dawowarsa sosai, amma a gefe takaicin yadda za a ci gaba da yin tuwo ba ƙaƙƙautawa take yi. A kwanakin da baya nan hilatar inna take yi ba sa yin tuwo, amma yanzu kan babu hilar da za ta yi mata ta yarda, tunda ta fi girmama ra'ayin Baffa fiye da komai, sannan kuma ba za ta bari ta yi nata girkin ba. Ce mace take yi nan ba gidanki ba ne, ki bari idan kin yi naki gidan sai ki yi yanda kike so. Kallo ɗaya inna ta yi mata ta gano rashin gaskiya a tare da ita, ba ta yi mata magana ba sai ta gama da hidimar Baffa ya fita waje, sannan ta iske ta a ɗaki tana game a waya. Ta zauna kusa da ita ta kamo hannunta ta ce, "Iya, na ga sauyi a tare da ke, me kike ciki ne da har ban cancanci na sani ba?" Duk yadda Sa'ada ta maze akan ita babu komai bai gamsar da inna ba, sai ta ce, "Shikenan iya, ki sani tun kafin ki san kanki na san ki, tun kafin ki dabarar ɓoye min halin da kike ciki nake tattalin ki, don haka komai zaki yi zan gane. Ki sani idan har mu ba mu san me kika yi ba, ubangijinki ya sani, shine kuma zai kama ki saboda ha'intar da kike ƙoƙarin yi mana." Ta faɗa tana kallanta da irin kallon nan mai tsanani. Jikin Sa'ada ne yayi sanyi, musamman kallon da uwarta take yi mata mai kama da ban yarda da ke ba, sai ta ce, "Ni fa inna ban je ko ina ba." Ta ce, "Iya, ai ban ce kin je wani gurin ba, amma faɗa min ina kuka biya daga asibitin nan bayan Zainab, da wa kuka haɗu a tafiyar taku?" "'Yan makarantar mu ne kawai inna." "To waye kuma ya ce yana son Zainab ɗin?"
Babu. Ta sake riƙo hannunta sosai sannan ta ce, wane ne ya tsayar da iya? Kai tsaye ta ce, kai inna, ni fa ban kula shi ba, wani mutum ne kuma tsoho ne. To tsohon ba namiji ba ne? Idan har nagari ne kuma kina son sa, ai magana ta ƙare, ba za mu yi miki dole ba. Don haka kowane ne ya tsayar da ke? Idan kin ga ya miki, ki turo shi wurin mahaifinki. Laifin da zaki yi mana shine ki yaudare mu, ki yi abin da kika san ba za ki iya yi akan idon mu ba. Ina abin da ya baki? Dariya ce ta ƙwace wa Sa'ada, ta ce ban karɓa ba inna. Ita ma inna dariyar ta yi tare da cewa ban yarda ba iya, na san ki da martaba kalmar nan ta ba kyau mayar da hannun kyauta baya, amma na san iya ba za ta ɓoye min dukkan wata kyauta da za ta samu ba, don ta san ba zan ƙi ta da alheri ba, sai dai na kiyaye ta daga faɗawa hatsarin mazan yau, musamman da ba gidansa aka biyo ta ba. Tana faɗin haka sai ta miƙe ta fice ta bar Sa'ada da sanyin jiki da kunya iri-iri suna saukar mata a lokaci guda. A ranta kuma faɗi take yi, ko yara nawa ne irinta suka dace da samun tsayayyar uwa mai sa ido akan dukkan wani motsin 'ya'yanta? A fili kuma ta furta, madalla da uwa ta gari kamar innata. Tana jin komai za ta yi insha Allah ba za ta tozarta tarbiyyar da inna ke yi a kanta ba, ba tare da gajiyawa ba, amma kuma ba ta jin za ta ƙi karɓar duk wata kyauta da za a yi mata, kawai dai ɓoyewa ne ba za ta sake yi ba. Don haka da kanta ta faɗa wa Alhaji Mamman gaskiyar cewa gidansu na gaba kaɗan da wancan da ta faɗa masa da farko. Haka nan hatta Khalil ta ba shi damar zuwa, ta gaji da ɓoye-ɓoye tunda wanda take yi domin sa ba fin su santa yayi ba, ita ce dai kawai tafi son sa. Yawan wayar da Alhaji Mamman yake mata ba ƙaƙƙautawa, sau tari ma gajiya take yi da amsa kiran nasa. Hakan ya sa ta raina kulawar MK, tunda dai yanzu ta gama karatun, tunda da uzurin kar ya raba mata hankali a karatu ya gabatar. Amma har yau ya ki canjawa, idan ya kira da safe ba zai ƙara kira ba sai da daddare. Shi ma a ya daɗe sun yi magana to minti 3 ne. Saɓanin Khalil da Alhaji Mamman sai su shafe fin awa akan waya suna neman sanya zuciyarta tamkar ba kati suke sanyawa ba. Zuwan ma bai canja ba sau ɗaya a sati, duk da kullum sai ya zo unguwar, sannan baya mata kyautar bajinta, ƙololuwar kyautarsa 2,000 ce, sai dai ƙarshen wata yakan haɗo mata shopping ɗin kayan kwalliya masu matsakaicin kuɗi da tarkacen alawoyi masu daɗi da biskit wanda ba sa ɗaɗa ta da ƙasa, saboda yadda Alhaji Mamman da Khalil mai sato kuɗin iyayensa suke mata barin kuɗi. Wani zuwa da Alhaji Mamman yayi ya faɗa mata matansa biyu da yara bakwai, bai ɓoye mata shi ɗan majalisar jiha ba ne mai wakiltar ƙaramar hukumar Gezawa. Uwar gidansa na can a Gezawa, yayin da amarya kenan cikin Kano a kwatas ɗin 'yan majalisu na Farawa. Dardare Sa'ada na kwance a ɗaki tana hira da Khalil cike da nishaɗi take amsa wayar, don kuwa tabbas tana jin son Khalil. Kawai sanin ba za a masa aure yanzu ba da kuma soyayyar MK da ta danne tasa, amma tana son sa yana burge ta sosai. Ya dace da tsarinta na luxury life. Tana ganin kiran MK sai shigowa yake yi, amma bata katse ba, tunda ta san ba wani lokaci mai yawa zai ɗauka yana lallaɓar tata ba. Sai daga baya ta katse kiran Khalil bayan ta ɗauki excuse akan ya bata mintuna 5 tana zuwa. Tana kiransa ya katse ya kira ta, bai mata complaint ɗin da wa take waya ba. Hakan ma yasa ta sake jin haushinsa, ya tambayi lafiyarta, ya kuma sanar mata cewa gobe zai zo, abokinsa na son ganinta. To kawai ta ce, a ranta kuma tana cewa abokinsa ne ke son ganina ba shi ba. Washe gari kuwa suka zo shi da aminansa Mahmud Karfi. Wani abu mai kama da almara, Mahmud na ɗora ido a kan Sa'ada ya ji santa ya cika zuciyarsa. Ta zo masa a yadda yake burin samun matar aurensa ta kasance. Kwalliyarta, yanganta, shan kamshinta duk sun tafi da shi, amma sai yayi yaƙi da zuciyarsa ya danne ta, yana nanata wa kansa cewa MK ya wuce ya haɗa soyayyar mace da shi. Ya tabbatar idan MK ya gane yana son ta, to tabbas zai bar masa. Idan kuwa haka ne, shine ya kamata ya haramta wa kansa wannan yarinyar da a yau ya ɗora ido a kanta. A daddafe aka yi hirar, Mahmud ya bata kyautar kuɗi 5,000 suka tafi, yana ta neman tsarin shaiɗan da zuciya da suke sake ƙawata masa Sa'ada. Madalla da aboki irin Mahmud wanda yake daraja abota da kuma sadaukarwa, ba wanda zai zagaye ya yi wa abokinsa kafar ungulu ba. Bayan watanni 3 zuwa wannan lokacin Sa'ada ta canja sosai, domin ba ƙaramin kuɗi Alhaji Mamman ke sakar mata ba. Ta mallaki zobunan Dubai Gold a ɓoye har guda biyu. Ta mallaki waya mai kyau sliding ƙirar Nokia da SIM a ciki. Wayar dai inna ta sani, amma zobuna ta kife ta, musamman da inna bata san gold ba. Tun MK bai lura da canjawar Sa'ada ba har ya fara ankara da yadda kwalliyarta ta ƙaru.
Ta daina ɗokin amsa masa waya, ta daina mitar rashin zuwansa, sannan ɗan flashin ɗin da take yi masa ma ta daina. Idan zai kwana yayi ni bai kira ba, baya taɓa ganin text ɗinta ko kuma flashin ɗinta. Duk da dai bai san tana da waya ba har zuwa wannan lokacin. Shi da layin inna kawai yake kiranta, so yake yi yayi mata bazata, jiran fitowar result ɗinsu yake yi. Idan har yayi kyau, waya mai kyau zai siya mata. Idan ma bai yi ba dai zai siya mata. Ashe shi bai sani ba ta kere wa riƙe ƙananun wayoyi irin wanda yake harin siya mata. Jikinsa ne ya fara sanyi, don haka ranar wata Laraba ya kasa jiran Juma'a ta zo, ya shirya ya nufi gidansu da yamma. Sai dai yana zuwa ya tarar da Alhaji Mamman zaune akan tabarma, yana tsayawa a bakin zauren, ita kuma tana fitowa daga cikin gidan, bata ƙarasa isowa zaure ba, amma idanuwansu sun sarƙe da juna, bai ce ƙala ba. Ganin Alhaji Mamman bai gan shi ba, sai kawai yayi marmashin da babu nishaɗi a cikinsa ya juya abinsa. Sai ta tsinci kanta da diriri cewa ta ji kamar ta ruga da gudu ta ce masa ya dawo, kai nake fatan a ce kai ne a zaune ba wannan mutumin ba, amma babu damar yin hakan. A daddafe ta gaishe shi, ta gabatar masa da uzurin zazzaɓi take yi, don kar ya ji babu daɗi ne yasa ta daure ta fito. Ya gamsu a yanda ya ga jikinta ya sake, ta yi wani iri tashi guda, don haka ya fita ya je mota ya kwaso mata sayayyar da ya jido mata bayan ya ajiye mata farar 'yan 200 sababbi kal. Ta yi godiya ta shiga gidan zuciyarta ɗaya, tunda inna ta je cikin unguwa yinin biki, don haka ta rage wasu kayan ta ɓoye akan sai wani zuwan za ta nuna mata. Jikinta na rawa ta shiga lalubo lambar MK, amma har ta katse bai ɗauka ba. Ta sake kira har sau uku, nan ma bai ɗauka ba. Haka ta ci gaba da kira har ta gaji, tana kiyasta adadin kiran da ta yi masa ya kai 20. Jikinta ne ya mutu tamkar marar laka, zuciyarta cinkushe da fargaba. Ta san tana son MK sosai, amma a yau ta sake sanin san da take masa marar adadi ne. Duk da kasancewar ba lokacin zafi ba ne sosai, amma zufa sai karyo mata take yi. Waya kuma na hannunta tana ci gaba da kiransa. Tunda ya bar gidan su Sa'ada, masallaci ya nufa da ƙyar ya karasa, saboda yadda zuciyarsa ke masa, babu abin da yake buƙata sai kadaici. Ya jima a zaune yana ta ambatan Allah har ya samu sassauci, sannan ya ɗauki Ƙur'ani ya fara karatu a fili. Duk kiran da Sa'ada ke yi masa yana gani, duk da cewa a silent ya mayar da wayar, bai bar masallacin ba sai da aka yi sallar magariba. Zuwa wannan lokacin ya samu sauƙin ɗaurewar da zuciyarsa ta yi a dalilin kishi. Ya fito daga masallacin kenan, kiranta ya ci gaba da shigowa babu ƙaƙƙautawa. Gefe sosai ya samu ya zauna, ya fito da wayar, ya katse kiran nata sannan ya kira ta. Jikinta har rawa yake yi wurin amsa kiran, wanda ta daɗe bata ji zaƙuwa da ɗokin amsa kiransa ba kamar wannan lokacin. Muryarsa ba amo sosai ya mata sallama tare da cewa, "Sorry Sa'adatu, kin kira ni na bar wayar a caji ne tun ɗazu, sai yanzu na ga tarin miss calls ɗinki." Wani nauyin jiki ne ya ƙara kama Sa'ada. Ta rasa kalmar da za ta furta saboda abubuwa biyu. Na farko, bai nuna mata laifi ba tunda daban haƙuri ya buɗe maganarsa, bugu da ƙari ma katse kiranta yayi ya kira ta. Na biyu kuma ya ambaci Sa'adatu, rabon da ya kira ta da hakan tun lokacin da suna 'yar tsama. Ita kam ya binne ta, haƙuri kawai za ta bashi ko kawai sharewa za ta yi kamar yadda ya yi. Da ƙyar ta buɗe baki ta ce, "Ai na ɗauka kana sane ne ka ki amsawa." Tana rufe baki ya ce, "Ko ɗaya, to me kika yi min?" Ta san sarai a cikin fushi yake, don haka sai ta lankwashe harshe ta ce, "Ka yi haƙuri don Allah." Da sauri ya cafe da cewa, "Ni fa baki yi min komai ba, laifina ne da na zo kai tsaye ban sanar da ke ba, sannan ai yaudarar kai ne na yi tsammanin ni kaɗai kike kulawa, ke allura ce a cikin ruwa, don haka ki saki jikinki, ni babu abin da kika yi min." Ta kasa gane inda ya dosa, shin gatse yake yi mata ko kuwa da gaske hakan yake nufi a zuciyarsa. Don haka sai ta ce, "To ka dawo na ganka, dama na kwana biyu ban ganka ba ai." Kai tsaye ya ce, "Ai ba na zuwa zance da daddare." Shiru ta yi sannan ta ce, "To gobe ka zo kaji." Tana rufe baki ya ce, "Ina da schedules masu muhimmanci a goben." Kawai sai ta ji kuka ya zo mata. Cikin rawar murya ta ce, "Har sun fi ni muhimmanci kenan?" Cike da rashin kulawa ya furta, "Waɗancan tabbas ne, ke kuwa gaibu ce." Ya yi shiru amma kuka take. Yana jin yadda take ɗan jan majina da shishsheƙa, amma ya yi biris da ita. Yana fatan ta ji a ranta cewar ita ba wata tsiya bace a gurinsa. Cikin kuka ta ce, "Ne kake kwatantawa da gaibu?" Kodar bai ji ba wurin amsa ta da cewa eh. Bai sani ba ko kishin da ke cikin zuciyarsa ne ya sa bai ji kukan nata ya taɓa shi sosai ba, yayin da ita kuma bakin cikin yadda yake nuna mata rashin kulawa yake daɗa addabarta. Duk da haka sai ta daure ta ce, "Jibi Juma'ar zaka zo kenan?" "Zan zo idan ina cikin masu da lafiya, idan kuma uzuri ya taso ba zan samu zuwa ba to sai satin sama." Ta yi shiru tana jin ta rabu da wannan mutumin da yake nuna mata ita ba komai bace a idonsa. Sanin ya ganta da wani ta san dole zai ji babu daɗi, hakan ya sa ta ajiye komai ta neme shi.
Har haƙuri ta bashi, amma shi ya nuna ba laifi ba ne kuma bai yi fushi ba. Anya kuwa yana son ta? Anya ba ita ke bankara a kansa ba? Jin ta yi shiru ne yasa ya maganta da cewa sai yanda ta yiwu, sai kawai ya katse wayar. Bakin ciki ne ya kama ta, sai kawai ta kife kai akan filo tana kuka. Shi kuma ya miƙe ya mayar da wayar aljihunsa, yana sake jin sauƙin raɗaɗin da zuciyarsa ke yi masa, tunda dai ya tabbatar ita ma ta shaƙi takaici. Washe gari tun safe Sa'adu ke zuba idon kiran MK har kai sallar isha'i bai kira ta ba. A lokacin haƙurinta ya gaza, ta ɗauko wayar inna ta shiga kiransa, sai da ta gama ringin bai ɗauka ba. Tana shirin sake kira sai ga kiransa ya shigo. Bata tsaya jan aji ba, ta ɗauka da sauri, sai kuma ta yi shiru ta ƙi yin magana. Sai da ya yi sallama har sau biyu sannan ta amsa ciki ciki. Mamakinta ne ya kama shi, amma ya waske ya ce, "Mura kike yi ne?" Nan ma ta yi shiru. Ya nisa ya ce, "Yau yini guda ban zauna ba, ina ta yunƙurin kiranki sai wani al'amarin ya mantar da ni. Yanzu kuma na ɗauko wayar da nufin na kira sai kika riga ni. Ina fatan kin yi ni lafiya ko?" Haushinsa ne ya kama ta sosai, ta kasa tanka masa, amma tana raya cewa wai ya manta da jin muryarta. Jin ta sake yin shiru sai ya kashe wayarsa kawai. Ita ma ta ajiye wayar daga kunnenta, tana gasgata zarginta na zaton MK da gaske ba son ta yake yi ba. Kafin ta yi yunƙurin yin wani abu, kiransa ya sake shigowa, sai ta yi kamar ba za ta ɗauka ba, sai kuma zuciyar ta kasa jarumta. Haka ta saka hannu ta amsa ba tare ta yi magana ba. "Kina ji na?" Abin da ya furta kenan. Ta sake yin shiru. Takaici ne ya kama shi cikin faɗa ya ce, "Kin san ba za ki yi magana da ni ba, menene zai sa ki kira ni?" Kawai sai ta saka masa kuka mai tsananin gaske irin mai cin rai ɗin nan. Ya yi shiru yana jin kukan nata wanda yake ratsa dukkan sassan jikinsa, musamman yadda take yi tana ajiyar zuciya. Jikinsa ne ya yi sanyi sosai kuma hankalinsa ya tashi. Duk da ya san ma'abociyar kuka ce ita, amma wannan ba na zallar shagwaba ba ne, da alamun damuwa sosai a cikin kukanta. Ya yi ƙasa-ƙasa da murya sosai ya ce, "Menene ya faru? Faɗa min menene ya saka ki kuka haka?" Jin ya karya murya yana tambayar ta, sai wani kukan ya sake ƙwace mata sosai wanda ya tayar da hankalin MK. A gigice dinga faɗin, "Don Allah ki shiru ki faɗa min menene ya faru. Kin tayar da hankali na wallahi." Ta kasa magana saboda kukan da ya ci ƙarfinta. Ita kanta so take yi ta daina amma ta kasa, sai shashsheka da ajiyar zuciya kawai. Yayi shiru yana jin ta, yana jin shi ma tamkar ya rushe da kukan ko zai samu sauƙin yadda zuciyarsa ke bugawa. Ya lankwashe murya ya ce, "Sa'ada, so kike nima na yi kukan? Dan Allah ki taimaka ki yi shiru haka nan, ko so kike yi kanki yi miki ciwo?" Cikin kukan ta ce, "Ka damu da ni ne da har kake gudar mani jiya?" Ya ce, "Haba Sa'ada, wannan wace irin magana ce? Ai ni gani nake yi Baffa da inna ne kawai suka fi ni damuwa da ke." Ta yi fit ta ce, "A hakan?" Ya numfasa ya ce, "Ke matsala ta da ke baki fahimce ni ba, har yanzu kin kasa gane manufata. Kowanne ɗan adam yana da tsarinsa, dan ina son ki ba zan miki ƙarya ba, abin da na san zan iya shi zan miki, amma tun ba mu je ko ina ba, na gane kin raina kulawar da nake baki gaba ɗaya." Ya ɗan yi shiru sannan ya numfasa ya ci gaba da faɗin, "A farko tsakanina da Allah, kamar yadda na faɗa miki, saboda jarrabawar da zaki yi yasa ban cika yawaita zuwa ba, da kuma kiranki a waya. Sai ke kuma hakan ya zama dalilin da kika yi mini kishiyoyi, alhalin kin san har gidanku na bayyana kaina ina son aurenki." Ya faɗa muryarsa da rauni sosai, yayin da ita kuma kukanta ya tsaya cak, tana jin wani irin abu na taso mata da ta kasa tantance menene shi. Ya sake cewa, "Sa'ada, duk motsinki akan ido na kike yin sa, ta yaya kike tsammanin zan saki jiki da ke alhali na tabbatar zuciyarki tana rawa a kaina? Na daɗe da gane kin samu mai kuɗi, na daɗe da sanin cewa kina tare da Khalil har yanzu. Ba dan ina son ki sosai ba, ai kamata yayi na janye kaina a cikin 'yan takara, amma kullum ina ƙarfafawa kaina gwiwa da cewa idan rabona ce ke zan same ki. Duk da haka dole na yi kafa kafa dan ban da tabbacin kina so na, bare na sa rai shiga daɗi ba zai ƙwace min ke ba." Kunya ce ta lulluɓe ta, da ƙyar ta iya cewa, "Ba ka da tabbacin ina son ka fa kace?" Da sauri ya amsa da cewa, "Eh wallahi, da kina so na ba za ki saurari kowa ba. Kin gani namiji ne, zan iya haɗa mata biyu ko sama da haka a rana guda na aura, amma tun da ke nake so, ke na aminta ta zamo mini uwar 'ya'yana, ban sake kula wata da sunan soyayya ba. Da na lura baki bani irin matsayin ba, shi yasa nake janye jikina, musamman yadda kika ci gaba da kula fitinannen yaron nan." Kalamansu sun sa mata kasala sosai bayan kunyata ta da suka yi. Da ƙyar ta buɗe baki a hankali ta ce, "Na daina." Yayin murmushin da ya iso har cikin kunnenta ya ce, "Me kika daina ɗin?" "Abin da nake yi da baka so, sannan kai ma ka daina yi mana wulakanci, ka daina nunawa bani da daraja a gurinka." Ya sake murmusawa ya ce, "Akwai darajar da ta wuce na aure ki na killace ki a gidana?" Kunya ce ta kama ta ta yi shiru, daɗi na cika mata zuciya. Ya lankwasa murya sosai ya ce, "Ke baki san idan na tsananta zuwa ina kallon ki za a samu matsala ba ko?"
Ko fa waya muka yi mai tsayi sai wanka ya kama ni. Ya kike ganin kuma idan kullum zan ganki a kusa da ni? Kunya mai tsananin gaske ce ta kama ta, ta kashe wayar tare rufe idanuwanta tamkar yana tsaye a gabanta. Ya kira ta tana gani har ta katse, amma ta kasa ɗauka. Ya ci gaba da kira har sau uku ta kasa ɗauka saboda yadda ya bata kunya. Sai ga text ya shigo, ta buɗe ta karanta kamar haka: Da gaske nake yi Sa'ada, don haka na roƙe ki ki daina kallon rashin zuwa na akai-akai da sunan rashin daraja ki. Kokari nake yi mu kiyaye dokokin shari'a. Zan zo gobe bayan masallaci, amma please ki sa hijabi, ki ɓoye waɗannan abubuwan da suke karya min alwala, kin ji? Good night. Bai sauraro, bari mu dakata a nan sai ka biyo mu a shiri na gaba.